Ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya Rasulullah, haka Allah yake kira annabi saboda darajarsa. Ba zai kira shi ya Muhammadu ba yadda yake kiran Adam, ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Ibrahim, ya Yahya, ya Zakariya, ya Isa, ya Dawudu. A'a, ba zai ce ya Muhammadu ba, sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muddathiru, ya ayyuhal muzammilu. In zai ce kawai da ce wai ƙara Ibrahimu, wai ƙara Musa, wai ƙara, a in an zo kan Muhammadu haka za ce ba. Wa qala ar-rasulu ya rabbi, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Saboda darajarsa, don a koya mana girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hasbuka Allah, Allah ya isan maka. Wa man ittaba'aka minal mu'minina, wanda suka yi imani da kai su ma sun isan maka, su ne sojojinka muhajirun da lansar. Kuma Allah ya isan maka, ya isan ma dukkan wanda yake binka ya imani da kai.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا، يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. ألا خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين. يا أيها النبي، يا رسول الله، حرض المؤمنين على القتال، ka kwaɗaitar da mutane jihadi da yaƙi don ɗaukaka addini, ka kwaɗaitar da mutane. Wa qatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Annabi ya ce da Allah ya ce masa kai aka ɗora wa jihadi, amma kuma ka kwaɗaitar da mutane muminai su yi jihadi. Annabi ya ce uqatil walau wahadi, ko ni kadai ba wanda ya bi ni zan yi jihadi, sallallahu alaihi wasallam. In yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu maitaini. Idan an kara da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, aka samu mutum muminai 20 masu haƙuri, yaghlibu mi'ataini, za su kori kafirai 200. Wa in takun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru. In kuma aka samu muminai masu haƙuri mutum 100, to za su kori kafirai 1000. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To in dai yaƙi ake yi, ga ɓangaren nan kafirai ne da yawa, ɓangaren nan kuma muminai kaɗan ne tare da Allah, ina ne rinjaye yake? Wa inna jundana lahumul ghalibun. Wanda yake tuke tare da Allah su ne masu rinjaye. Sai Allah ya ce to alana khaffafa Allah ankum wa alima fikum dufa. Yanzu na lura a cikin ku akwai masu rauni, na rage muku wannan lissafi da na bayar cewa kowane kafiri guda 10 in suka yi yaƙi da mutum ɗaya musulmi zai rinjaye su, 20 za su kori metan, metan za su kori 2000. To yanzu na sauwaƙe, na rage wannan hukunci. A ranar khaffafa Allah ankum wa alima fikum dufa fa in takun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'ataini. Idan aka samu musulmi masu haƙuri mutum 100 za su kori mutum 200 daga cikin wanda ba musulmi ba. Wa yakun minkum alfun yaghlibu alfaini. In ku aka samu mutum 1000 musulmi masu haƙuri za su kori kafirai 2000. Saboda haka idan kafirai suna daidai da 2000 ne musulmi 1000, to ba dama musulmi su yi gudu. In sun yi gudu sun yi kaba'ira. Amma in sun kai 3000 su kafirai, musulmi 1000, to ko an yi gudu ba a yi laifi ba, don an wuce gejin da aka bayar. Wa in takun minkum alfun yaghlibu alfayn bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Yanzu ba a cikin kowane ba ushuri ushuri ba ne, a'a, ɗaya bisa biyu ne.
100 zai kori 200, 1000 zai kori 3000. To in sun kai 1000 zai kori 2000, amma yawan su in ya kai fiye da ninki biyu, to ko da musulmi sun gudu, wancan alkawari da aka yi na cewa duk wanda ya gudu, wa man yuwallihim yawma duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam, ba wannan hukunci cewa Allah ya yi fushi da shi tunda ya juya ya gudu a wurin yaƙi. To in sun fi kashi uku, to babu wannan alkawarin na narko din.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم. To an kama mutanen Badar mutum 70, kamar yadda aka kashe mutum 70 din. To da aka kashe mutum 70, aka ɗaure mutum 70, to annabi ne ake jiran menene hukunci akan mutum 70 ɗin ɗaurarru. To sai annabi ya kira taron shawara. Dama ka riga ka san Abubakar shine a gaba, sai Umaru, sai sauran wada. Sai ce, me kuke tsammanin za mu yi da waɗannan masu warin nan? Sai ya dubi Jubairu Mut'im. Jubairu Mut'im dan baffan, sai ce, Jubairu, wallahi babanka Mut'im da yana da rai, in ya ce in saki waɗannan masu warin nan, sai in sake su. Saboda ainihin Mut'im ibn Adi din, ibn Naufal, ya yi masa rana lokacin da yake dawowa daga Ɗa'if. Mutanen Makka ba su yadda ya shiga Makka ba, sun ce ba dama ya sa komawa Makka. To sai da Mut'im ya ɗauko samarinsa da makami, suka zo suka samu Allah a gaba, suka ce sun yi belin sai shiga Makka, ba wanda zai taɓa shi. To shine annabi da ya dubi wannan, ya dubi Jubairu bin Mut'im, ya ce, wallahi da ubanka yana da ya ce in saki waɗannan masu warin nan, duk sai in sake su. To shi ya za a yi ne, ya za mu yi da su? Abubakar ya ce, waɗannan fa iyalanka ne ya Rasulullah, danginka ne, ba irin sharrin da ba su yi maka ba, amma kowane sharri sun yi maka. Yanzu gashi Allah ya kama su, ya danka maka hannunka sai yadda kai. Ni shawara ta, mu yanka musu yan kuɗi, mu sake su, domin watakila su musulunta, kuma za su haifi wanda za su musulunta, kuma yan kuɗin da za mu karɓa za su taimake mu wajen sabon garinmu da jihadin da muke yi. Annabi yana shiru. Umaru, mai ka gani? Ya ce, ni abin da na gani ya Rasulullahi, ba ma buƙatar komai wurinsu, ƙasa ta ɗebi jininsu ta yi ƙamshi da jinin kafirin, shi aka fi so. In ka kashe waɗannan, shi ke nan ka huta da sharrin kafirci a duniya. Waɗannan su ne kututun kafircin duniya gaba da in ka kashe su an huta da sharrin kafirai a duniya. Ni abin da ma za a yi, ni ka bani ɗaya daga cikin dangi na an kashe, wani ka bani ɗaya daga cikin danginsu ya kashe. Wato ni ka bani ɗaya daga cikin Banu Adiyin da ke shi Adawi ne, shi Umaru, in kashe shi, kuma Aliyu ka bashi Aqilu nasu ya kashe, wani kuma duk Banu Hashim dai a haɗa su da kowanne Bani Hashim ya kashe Bani Hashim. In an yi haka za su san lalle musulunci ne kawai muka sa a gaba, ba ruwanmu da rayuwar kowa sai rayuwar musulunci. Sai da ya gama, to sai annabi tashi sai ya shiga. Ya shiga suka ce, ah to, ba mu san wani ra'ayi ne zai fito da shi ba, ko ra'ayin Abubakar ko ra'ayin Umaru. Sai ya fito, sai ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sa zuciyoyin waɗansu masu tafshi kamar nono. Inna Allah la yulayyinu quluba aqwamin hatta tasira alyana min al-laban. Wa inna Allah la yushaddidu quluba aqwamin hatta tasira ashadda min al-hajar. Innama masaluka ya Aba Bakr kamasali Ibrahim yaqul faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa inni ghafurur rahim. Aw kamasali Isa yaqulu, كمثل عيسى يقول إن تغفر لهم فإنهم عبادك، إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Annabi Nuhu yana, أو كمثل موسى يقول ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. أو كمثل نوح يقول Rabbi la tazar al ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazar yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Yace misalin ka kai Abubakar, saboda tafshin zuciyarka, kamar misalin Annabi Ibrahim ne a cikin tafsasawa, yana cewa wanda ya bi to nawa ne, wanda bai bi ne kuma Allah kai ne mai gafara. Ko kamar misalin Isa da yake to Allah in kai musu azaba ma bayinka ne, in ka gafarta musu ma naka ne. Ko kai kuma Umaru, misalin ka kamar misalin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce la rabbi la tazar arda min al-kafirin dayyaran innaka in tazar yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah ka harakar da su kafiran duk gaba ɗaya, kar ka bar komai gida ɗaya, ba su da amfani, ba abin da za su haifa sai a shararai yan uwansu, harakar da su kawai ba su da amfani. Ko misalin Annabi Musa da yake rabbana idmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta azab. Allah dama mun yi musu wa'azi, mun musu wa'azi, mun musu wa'azi, sun yi ko to ka daure ma zuciyarsu kar su yadda sai ran da ka kawo azabar su gani kuru-kuru da idon. To sai Allah ya dangana, annabi ya dangana su duk dai da manyan mutanen kirki wanda an haɗa halinsa da halin Annabi Ibrahim da halin Annabi Isa, shi Ibrahim ke, shi annabi shi sai na Abubakar kenan. Wannan ko an haɗa halinsa da halin Annabi Nuhu da halin Annabi Musa, sai na Umaru kenan. To shi kenan sai aka yanka musu fansa, duk kowa sai ya bani 2,000 biyu, in ji manzo Allah, kowa sai ya bani dubu, amma in mutum bani Hashim ne sai ya bani 4,000. Shi kenan aka yanka fansa sai amma duk wanda ya rubutu ba za mu sallame shi komai kuɗin da ya bayar, za mu ba shi yaran Madina guda 10 ya koya musu rubutu, in sun iya rubutu shikenan an sallame shi. Shikenan sai aka iso kan baffansa, dama baffan nasa da dare yana nishi, wai wai shi ɗauri ya yi masa zafi. Ya san ɗansa ne shugaban taro. Sai annabi ya ce wallahi na jin rashin daɗin nishin baban nan na, ku je ku sassauta musu igiyoyi, ku sassauta baba igiya, sauran ma ku sassauta musu igiyoyi su. To da gari ya waye aka yanka wannan kuɗi, sai ce to ni dai, in ji Abbas, ni dai ban da wannan kuɗin da ka faɗa, in kana so wato in tattara komai da komai in biya wannan kuɗin in koma maka in ta bara, a riƙa cewa ga ubanka yana bara, ga ubanka yana bara, shikenan. Sai ya ce aba baba, lokacin da za ka fito kamar gobe za ku fito da daddare, ka kira Ummul Fadli matarka, kun je Hujjun da zinariya a tukunya kun ɓoye, kace ta lura da wannan wuri nan ne kuɗin ku suke, in ka dawo ma kuɗin ku ne, in baka dawo ba ta samu abin da za ta goyi 'ya'yansa da Fadlu da Kusam. Haba baba, a cikin wannan kuɗin zinariya don ka ɗebo wannan da na yanka maka me zai ragu? Sai ce wallahi tun da wa ya gaya maka? Ce Allah da ya gaya mini. Ya ce wallahi ba wanda ya san wannan magana daga ni sai Ummul Fadli, ko bata zo nan ba. Lalle na yadda kana magana da Allah, ni ma dai daga yau na zama mutumin Allah ɗin nan, ubangijin kan nan. To shi kenan sai aka yanka wannan. Da gari ya waye sai na Umaru ya tadda sai na manzo Allah da Abubakar suna dan kuka hakan nan. Sai ce me ya same ku ne? Idan abin ya shafe ni mu yi kuka tare, in bai shafe ni ba in taimake ku kuka mana. Annabi ya ce wallahi shawarar da ka bayar jiya na yanke kafirai gaba ɗaya ɗin nan ita ce shawarar da ake so. Ba don kai ba da azaba ta sauka ba wanda za ta rage sai kai kaɗai. Bari ka ji abin da Allah ya ce. Za mu karanta abin da Allah ya ce. Ma kana nabi ne yakulu asra ta yuskhina fil ard turiduna ala dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim. Ai ba zai yiwu annabi ya zama yana da ɗaurarru na yaƙi ba sai an kashe su an zubar da jini, ƙasa ta ɗauki ƙamshin jininsu tukuna ce akwai ɗaurarru, kamar yadda ayar gitari za ta zo ta koma kan maganan Abubakar daga ba a yi nuskan wannan fa imma mannan badu wa imma fida'an hatta tazal harbu aw zaraha. Ai ba zai yi annabi ya ɗaure ɗaurarru ba sai an kashe kafurai an zubar da jininsu a ƙasa da ƙasa ta ɗebi kamshi tukuna. Ma kan nabi ne kun asra ta yuskhina fil ard turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Wai ku kuna son yan kuɗin duniya ko? To Allah shi lahira yake nufi da ku ba yan kuɗin duniya ba. Turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu, wallahu azizun Hakim. Allah mabuwayi ne mai hikima ne.
Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum bima akhadtum azabun. Ba don Allah ya riga ya rubuta har abada ba za ku yi laifi ba, annabi ba zai laifi har abada, to da abin da kuka yin nan da azaba babba ta shafe ku, amma na riga na rubuta ba ka yin laifi ya Rasulullah.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم فيه عذاب عظيم.
Fima akhadtum azabun nur ne take da shi ba fi.
ثم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Na masu shiga ɗariƙa ɗin, masu shiga ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, Allah yana son a yi, yana son mai yi, kuma bai ce dole ba, ya ce fa man sha'a attakhadha ila rabbihi sabilan. Amma idan mutum ya shiga sai ta zama dole saboda cika alƙawari, wal yufu nuzurahu, cika alƙawari dole ne mutum zai yi, ba zai bari ba in ya karɓa, ba zai hada da wata ɗariƙa ba, ba zai je ziyarar wasu waliyai da suke cikin wata ɗariƙa ba, sai dai masu yin Tijjaniya, saboda ziyara bara ce, ko gidan babban mutum ka sauka ba zai yadda kai bara balle gidan Shehu Tijjani. Kuma kulawa da sallah da yinta cikin jama'a, an ce ɗariƙar kar a ba kowa sai musulmi, wanda ba sai inda yake sallah ba san wani iri ba. Sannan kuma girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a, ko ba a shanta ba. Duk wanda ya ji wannan sharɗi ya ɗauka, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Abinda masu maganganun nan suke faɗa wanda suka ce Kadiriya kafirci ne, Tijjaniya kafirci ne, ƙanƙantan sani ne. Sai su ɗauko hujjojin da ba irin su su ajiye wurin hujjoji. Ko a nan duniya yanzu inda muke nan, hukuncin nan duniya, dare da rana awa 24, awa 24 na in sun kai sau 30 ko 29 suna kiransu wata ɗaya. Wata ɗaya in kai sau 12 ake kiran shekara ɗaya. To in ka wuce nan alamun nasuti, ka kai tsakanin alamun nasuti da alamun malakuti, wato sama ta duniya kenan, nan sai abun ya canja ya zama kowane dare guda ɗaya yana daidai da, yana fiye da wata 1000 namu nan na alamun nasuti. Shine lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Kuma in an shiga alamul malakuti, shine tsakanin sama ta duniya zuwa sama ta bakwai, nan kuma sai abun ya canja, kowane wuni ɗaya daidai yake da shekara 1000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, ayyamur rabbi kenan. Idan wuce nan, an wuce alamul malakuti, an ji alamul jabaruti, sai abun ya canja, kowane wuni ɗaya na da daidai da shekarunmu na nan na ƙasa 50,000, shekara 50,000. Kana miqdaru 50 fi yawmin, kana miqdaru 50,000 sana. In an wuce nan alamul jabaruti, an je alamul lahuti, to duk sai abun ya canja, abad da azad sun haɗu, sai duk lissafi ya karye, sai ya zama kulla yaumin huwa fi sha'ani. To kowanne da hukuncinsa. To in na ƙasar nan kawai ka sani, in an faɗi na sama sai kaga yayi maka oba, in ka ji an faɗi na sama da shi sai ya maka oba, sai hankalinka ya tashi ka ci kai wannan abun ƙarya ne, kuma Qur'ani ne ya fara. Qur'ani ya ce lailatul qadri khairu min alf shahr. Qur'ani ne ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu, alamul malakuti kenan. Qur'ani ne ya ce fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, alamul jabarut kenan. Qur'ani ya ce kullu yawmin huwa fi sha'ani, alamul lahuti kenan. To baka san na ƙasa ka sani, baka san na sama ba, saboda Alqur'ani ya gaya maka baka yadda ba ne. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, komai iliminka akwai wanda suka fika ilimi, har ya kai ga annabi, har ya kai ga Allah. Mutane sun yi dan karatu dan kaɗan na zagi kawai sai su faɗa mutane, su ta jawo ayoyi suna ƙarya, su jawo hadisai suna ƙarya. Yaya mutum zai ce dukkan wanda ya Kadiriya kafiri ne, duk wanda ya Tijjaniya kafiri ne, ya jawo sunayen Dan Fodiyo wai kafirai ne, a zauna lafiya a ƙasar nan? Shine ma'anar terrorist. Lallai wannan littafin a janye shi da wuri, a gaya wa gwamnati ta janye wannan littafi a cikin dukkan makarantun Najeriya. In ba haka ba terrorist zai faru daga nan zuwa shekara 5, sai an rasa yadda za a yi da su. Wanne ka karanta? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl Na? Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum bima akhadtum azabun azim. Ba don Allah ya riga ya rubuta cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza, ba zai yi laifi ba har abada. Da kuɗin da aka karɓa jiyan nan da azaba mai girma ta sauka, amma ba za ta sauka ba tun da yake an riga an rubuta a wurin Allah, ba zai yi laifi ba. Fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Shikenan an yafe muku ɗan kuɗin da karɓa dai, ku je ku yi aikin, ku yi ku ta ci, ku yi ta hidima da su, ba komai, halal ne mai daɗi, na halatta muku ba komai. Allah ya riga ya halatta manzo Allah ganima sallallahu alaihi wa sallam. Kullu ma ghanimtum wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, ya muku gafara.
Alhamdulillah.
Ƙara ma lafiya.
Alhamdulillah, sai tambayoyi. Masu tambayan nan suna cewa Allah ya kara ma shehi lafiya, Allah ya tsawon kwana, Allah ya kiyaye sharrin makiya. Suka ce mutum ne ya zo wurin shi, suka ba shi kiwon shanu, suka doki lokacin da zai musu kiwo, idan ya gama za su ba shi nashi sa. Sai ya gama, suka nuna mishi wannan san da zai doki, amma suka sake wani alkawali kuma cewa zai kara yin wani aikin kuma, ya ce to ya yadda, amma zai je ganin gida ya dawo. To tun da ya tafi bai dawo ba, kuma san nashi na nan. To su masu wanda suka bashi wannan aikin suna so su san menene ya kamata su yi da wannan san.
Ai tun da ya shekara a wurin su yana musu kiwo, ai ya faɗi sunan garinsu, ya faɗi sunan danginsa. To su je garin su nemi danginsa su gani yana da rai ne ko ya mutu. In ya mutu a ba magadansa, in yana nan ya kai masa kayansa.
Akan Allah, sai tambaya ta gaba. Mai tambaya na cewa shi ne yake cikin da'iran wazifa, ana wazifa da shi, shi alwallan shi ta karye, to da ya sake alwala ya dawo, zai zo ya dasa ne ko kuma a zai zama masbuki na?
Ai masbuki ne, inda ya same su nan nan ya soma wazifa, wannan abubuwan da ya karanta duka yana da ladan su a wurin Allah, amma ba wazifa ba ce. Abinda mutum zai tashi ya dawo ya gina sai dai haɓo. Kana cikin wazifa ko kana cikin sallah haɓo ya kama ka, sai ka kama hancinka ka riga ja da baya da yake ba kibla baya, sai ka je ka wanke jinin ka dawo, sai ka bi sallarka. Haka kuma in wazifa ne ka dawo ka bi wazifarka. Amma duk abubuwan da suke karya alwala in sun faru, wazifa ta karye, sallah ta karye, in ka zo sabon mutum ne ya zo.
Akan magana, sai tambaya ta gaba. Mutum ne ya samu ana wazifa an kai jauhara, to jauharan kuma an fara ba kai ƙarshe ba sai da sa. To idan ya gama an zai biya wanda ya samu nan ya samu da yake nan, ko kuma zai sake nashi ɗaya ne sabo?
Idan ya samu jauhara farkonta har ƙarshenta, marra ɗaya ko marra biyu ko uku ko fiye, wanda ya samu a rabinta ɗin nan ko wani abu daga cikinta nan ba zai lissafa da ita ba, sai wanda ya kama tun daga farko.
Akan magana, sai tambaya ta gaba. A wani ne yake cewa mutane suka aiko suka ce wai wani malami ya ishe su cewa su zo da matansu a koya musu karatu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mata karatu, shine suke neman fatawa a gare ka.
A kowa ya koya matarsa karatu. Kai baka san addini ba, matarka ka tura ta je ta sano addini, za ta ɗauke maka ne? In kai ka sani ka koya mata, in baka sani ba kuma don ka tura ta wani ƙato ya koya mata addini, sai koyon nata zai iya san maka kana gida ko kana ofis. Dole ne kowa ya karatu. Ai irin matan auren nan masu zuwa makaranta da ciki da goyo sun kunyata mutum uku. Mutum na farko, ashe mutum banza ne ya haifi budurwar, har ta isa aure bai koya mata addini ba, ashe mutum banza ne, addini bai dame shi ba. Har ta isa aure ba ta san addini ba, ya ɗauka kuma ya ba mutum banza ɗan uwansa wanda bai san addini ba. Sai da ta samu ciki ta samu goyo, aka tura ta wani ƙato shi wanda ba jin tsoron Allah, ya sa ta a gaba, wai zai karantar da ita, ya saɓi Allah. Domin Allah waɗannan lissafin da ya bayar na mutane masu kaɗaituwa da mace su ta kallonta, ga sunan a lissafi. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala jubihin wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna Aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijali, ghayri ulil irbati min ar-rijali aw at-tifli alladhina lam yazharu ala awratin nisa'i. Waɗannan ne kawai Allah ya bari: ubanta, uban mijinta, ɗanta, ɗan mijinta, ɗan uwanta, har zuwa ƙarshe. Ba a yadda wani ya fuskance ta ba sai tsoho wanda ya manta da abin da ake yi da mata, mai bara, tsoho mai bara wanda ya manta abin da ake yi da mata. Amma Najeriya mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shi wani mu da alheri. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kada mance da ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا 70,000 70. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. A koya wa juna ai tai. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Sura ta 8, za mu tashi akan aya ta 70. Wanda zai ja mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Aliyu ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Shaykhul Islam a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. Ubangiji na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan babban manzo, qul liman fi aydikum min al-asra, ka gaya wa mutanen nan da suke hannunku kamammun yaƙin nan na Badar guda 70, in ya'lamu Allah fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. In dai Allah ya san alheri na zuciyarku, to yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum, Allah zai ba ku fiye da abin da aka karɓa a wajen ku na 2,000 ɗin nan ko 4,000 na Qurayshawa ɗin nan. Yu'tikum khairan, Allah zai ba ku alheri fiye da wanda aka karɓa a wajen ku. Dama jiya mun ce dukkan mutumin da ya iya rubutu ba za a karɓi kuɗi a wajensa ba, shi za a ba shi yaran Madina guda 10 ya koya musu rubutu. In sun iya rubutu shi kenan an sallame shi. Wanda kuma bai biya ba, bai da iya rubutu ne, shi kuma ana bin sa bashi, ana riƙe da shi sai ran da ya biya ko aka zo aka biya masa. Abbas yana daga cikinsu wanda muka yi maganar sa jiya.
Yutikum khairan, Allah zai baku alheri fiye mimma ukiza minkum, abin da yafi abin da aka karɓa a wajen ku. Wa yaghfir lakum, kuma Allah zai muku gafara. Abbas ibn Abdul Muttalib ya ce haƙiƙa mu dai mun gani da idonmu, Allah ya bani fiye da abin da aka karɓa a hannuna. Yanzu nan ina da bawa 20, kowane bawa zai iya ɗaukan fatauci ya je Sham yi min fatauci ya dawo. Kuma ina da kuɗi rasul mali 20,000. Allah ya bani fiye da wanda na rasa. Kuma ana nan sai aka kawo kuɗi wa manzo Allah sallallahu alaihi daga Bahrain, kuɗin da ba taɓa kawo kuɗi masu yawa irin su ba. Suna jibge. Annabi ya fito da safe ya tada jama'a sun taru, sai ya raba kuɗin nan, ya raba mutane. Sai ce, kai Abbas, kai kam ka ɗebi kuɗi isan kayanka. Ya shimfiɗa mayafi, ya yi ta zubawa, ya yi ta zubawa, da ya ɗaure sai ya kasa ɗauka. Sai ce, annabi ka taimake ni ka ɗaga mu. Sai a'a, ai dama na ce iyakan ƙarfin, iyakan ƙarfinka. Sai to ka sa wani mana ya taimake ya ɗaga mu. Sai a'a, ai na ce maka ka dama iyakan ƙarfinka za ka ɗauka. Ɗansa zai taimake shi, ya ce ka'a, dama na ce iyakan ƙarfinsa zai ɗauka. Ya yi ta ragewa, ya yi ta ragewa, har ya ji gwargwadon yadda zai iya ɗauka, sannan ya ɗauka. Annabi na kallonsa har ya tafi gida da wannan kuɗi. Wannan duka alkawari ne na Allah wanda baya tashi. In ya lamin lafi qulubikum khairan yutikum khairan mimma ukhidha minkum. Wannan magana ina da bayi 20 ɗin nan yana tabbatarwa mutanen zamani masu son biyan bukatan turawa cewa babu bauta a musulunci. To addinin da suke da shi daban ne, ba irin wanda annabi ya kawo ba. Irin wanda annabi ya kawo ga akwai bayi har gaba da gobe. Matukan dai yan adam ba su kare ba a duniya, 'ya'yan bayi ba za su kare ba a duniya, sai dai in doka ta hana, kamar yadda dokar ta hana tun daga 1914 aka hana bayi, doka ta hana bayi. To a dokance babu bayi kamar yadda doka take hana yanke hannu, amma abubuwan hukunce-hukuncen suna nan. Sahabbai sun yi bayi, sun yi kwarakwarai, annabi ya yi bayi, ya yi kwarakwarai. Yaushe za a samu wani addini sabo daga wani annabi? Idan mutum ya ce babu bayi a yanzu, sai mu ce to sai a shiga ƙur'ani a yi gyare-gyare, wurin da aka ba da hukuncin bayi duka a gyara, a ce babu bayi. Domin Allah ya ce ku auri mata, ku auri ga matan da za ku aura, kuma in kun ga dama kuma ku auri mace ɗaya, in kun ga dama kuma ku yi kwarakwarai. Kuma ya faɗi cewa an haramta wa mutum kowace mace sai dai matarsa sai kuyangarsa, duk suna rubuce a ƙur'ani. Kuma rubuta cewa inda bawa ba zai yi shaida ba sai dai ɗa. An rubuta bawa juma'a bata wajaba kansa ba sai dai ɗa. Irin waɗannan hukunce hukuncen duk suna nan. Baiwa hukuncin hailarta daban, hukuncin iddata daban. Bawa in ya sake mace hukuncinsa daban da na bayi da na ƴaƴa. To idan mutum ya ce babu bayi a yanzu, to sai ya shiga Qur'ani ya gama wannan gyaran, to sai ya shiga kuma cikin hadisi ya gyare-gyare. Duk inda annabi ya faɗi hukuncin bawa daban na ɗa daban, baiwa daban, na ƴa daban, to sai ya gyara ya gama, sai ya dawo cikin littattafan furu'a, nan ma haka ya gyare-gyare. In ya gama sai mutum bai to daga wani annabi wannan hukuncin ya zo? Allah dai ya ce mana babu annabi bayan Muhammadu, kuma Allah ya ce mana ba a so ka shirya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga wani ta ina? Ina suna cewa wai ai an riga an musulunci ya ce a yantar da wannan, yantar da wannan, an yantar da su sun kare. Ƴaƴan adam ba su kare ba, sai ƴaƴan bayi za su kare? A'a, akwai bayi har gaba da gobe. Sai na Ali bayan matarsa ta rasu yana da mata guda huɗu, yana da kwarakwarai guda 17. Nan dan huɗu ya yi kwarakwarai kusan 20. A babu dai maganar da za ta soke maganar Allah, kamar yadda muke faɗa kullum. Alhaqqu ɗin nan, haqqu ɗin nan sunan Allah ne. An ɗauko su daga wannan sunan, an ɗauko shi daga haƙaramin hayyu da ƙaunaka na ƙayyumu, aka haɗa aka bai da shi suna ɗaya, haƙƙu. To wannan haƙƙu na Allah, rayuwa ba iyaka, ƙarfi ba iyaka. To shine Allah ya ɗauki gwargwadon yadda zatin annabi Muhammadu zai iya ɗauka, ya sa masa wannan sunan. Shi dai zalika bi anna Allah huwa al-haqq. In an zo wajen annabi kuma sai wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq.
Sannan kuma Qur'ani aka bashi irin wannan suna, alhaqqu min rabbika. Sannan musulunci aka bashi irin wannan suna, wallazi arsala rasula bil huda wa dinil haqqi liyuzhira ala dini kullihi. To wannan haqqu na Allah da haqqu na Annabi sallallahu alaihi wasallama da haqqu na Qur'ani da haqqu na musulunci, ko duk duniya ta hada baki ta faɗi magana, in ta saba da abin da Allah ya faɗa, Annabi ya faɗa, Qur'ani ya faɗa, musulunci ya faɗa, to duniya gaya masa ta yi ƙarya, Allah ya yi gaskiya. Saboda haka mutane su daina wasa da addinin su don saboda dokar Turawa. In abu ya zama doka dole ka bi, abu ne wanda ya fi ƙarfinka, amma kar ka kulle a zuciyarka abin da doka ta yin nan ya soke abin da Annabi ya faɗa. In mutum ya yi haka zuciyarsa, to zai zama ridda zai shigo masa, Allah kiyaye. Wata rana an ɗauko zamanin Sayyidina Umar aka kawo bayi, aka kawo bayi daga Kisra aka kawo su. Da aka kawo su, a cikinsu akwai 'ya'yan sarki guda huɗu. Sai na Ali ya ce, Amirul Muminina, bayin nan za ka yi sayarwa kasuwa, 'ya'yan sarkin na amini kuɗin su zan biya, saboda ko da kafirci ya mai da su kayan sayarwa, ai martabar sarauta tana jikinsu, su kar a kai su kasuwa kamar 'ya'yan talakawa, ai mini kuɗin su zan biya. Sai na Ali ya biya, ya ɗauki ɗaya ya ba ɗan Abubakar, Muhammad ɗan Abubakar, shi ya haifi, ita ta haifi Kasim Muhammadin, babban malamin nan na Madina. Ɗaya kuma aka ba Abdullahi ɗan Umaru, ita ta haifi Ibn Umar, ita ta haifi wanda aka ba sai na Hira Abdullahi Ibn Umar, ita ta haifi babban malami haka ɗin ne. Sannan aka ɗauki ɗaya aka ba Husaini ɗan sai na Ali ɗin, ita ta haifi Ibn Husain mai zuhudun nan. Haka dai aka rarraba su da martabar su, kar mutane su ga faɗin magana da saba wa maganar Allah. A kiyaye baki, a kiyaye kuma zuciya. Yutikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Abbas ya ce ni dai na ga abin da Allah ya faɗa duka ya zama gaskiya. Yanzu abin da ke sauraron kawai gafaran da ya mana alƙawari, wa yaghfir lakum, gafaran muke sauraro a lahira, Allah ya mana gafara. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai tausayi ne.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Wa yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum wallahu azizun Hakim. Wallahu alimun Hakim. In kuwa su waɗanda suke kamammun nan da suka fanshi kansu, in yuridu khiyanataka, idan suna so su ha'ince ka ne bayan an yi yarjejeniya an fanshe su, suna so su yi maka ha'inci, ba su kaɗai ba, kowa ma, duk wanda yake yi maka ha'inci, wai yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu, ai sun yi wa Allah ha'inci kamun wannan lokaci, lokacin da aka kulla alkawari da su, suka tasamma kawayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaƙi da Khuza'a da Banu Bakar, suka taimaki makiya annabi akan masoya annabi. Sun yi wannan ha'inci kamun yin kan wannan lokaci. Fa amkana minhum, kun ga Allah ya danka su a hannunku, ya danka su a hannunku yadda kuka gani a Badar. To Allah haka zai yi in sun sake yi. Wallahu shi Allah alimun masani ne, hakimun gwani ne. Ai musulunta, bismillah. Kai haka da hannunka. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci, ka ce tun daga zuciyarka har bakinka ka tabbata Allah shi kaɗai ne, shi ne ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi komai, ya yi kowa, shi kaɗai ne Ubangijinmu da muke bauta masa. Kuma ka ce ka tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kuma ka ce ka tabbata Yesu, wato Annabi Isa, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, babban mutum daga cikin manzanni wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya masa wani abun mamaki ne, ya yi woshi yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda yi Hawwa'u Ba ta da uwa, kamar yadda Adam ba shi da uwa, ba shi da uba. Mu din ma da muke da uwa da uba, uban mu bai yi komai cikin uwar mu ba, ba shi ya kera mu ba a cikin cikunan iyayen mu ba. Kowane jinjiri Allah ne ke kera shi a cikin uwarsa. A fara'aytum ma tumnun a antum takhluquna wa nahnu khaliqun. Shi wai Allah yana tambayar mu, wai maniyin nan naku da kuke zubawa a cikin matan, ku ne kuke kera jinjirin ko ni ne nake kerawa? Allah ne ke kerawa. Yadda Allah ya kera jinjiri a cikin kowace mace in ta ciki, har haka Allah ya kera wannan babban mutum Annabi Isa a cikin Maryam. Ka yadda da abin da ka faɗa? Yace alhamdulillah, yanzu ka zama musulmi, muna maka murna. Ka zama mai sunan ka da? Bulus. Wani suna kake so yanzu na musulmi? Malam Yahaya. Nan maka murna. Abin da za a yi, za ka je gida ka yi wanka, a koya maka alwala, a koya maka sallah. Kullum akwai sallah biyar, kuma ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Ka yi niyya mu karasa wannan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya ka yi zakka, Allah ya baka lafiya da dukiya ka je haji, kuma duk abin da yake na musulmi yanzu ya zama naka, kuma ba a cin naman alade kawai yadda ka sani. Kuma irin wannan wanka da za ka yi yau, duk lokacin da ka kwanta da matarka, yadda maza suke kwana da matansu, dole sai an yi wannan wanka sannan a yi alwala, a yi sallah. Mune maka murna.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض، والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض، والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا، وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق، والله بما تعملون بصير. Allah ya ba da hukunci ya ce innal ladina amanu, sani waɗannan da suka yi imani, wallazina hajaru, wanda suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillahi, suka yi jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, wato muhajirai da lansaru kenan. As-sabiquna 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 al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabu bi ihsani. Waɗannan innal ladina amanu wa hajaru wa jahadu, suka yi yaƙi bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyoyinsu da rayukan, suka yi jihadin ɗaukar kalmar musulunci. Wallazina awau, da mutanen Madina wanda suka ba ku gidaje kuka tare a wajensu, wa nasaru, suka yi taimako, suka taimaki addini, su ne aka sa musu sunan lansaru. Da ana kiran nasara ansarullahi, to da aka samu wannan na ƙarfe sai aka bayar musu nasaransu, aka dawo da lansaru wajen su muhajirai, lansaru wajen mutanen Madina wanda suka taimaki addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. To waɗannan wato sacin su majibinta lamarin sashi ne. A wancan lokaci da Annabi ya koma Madina, ya kulla zumunta tsakanin kowane muhajiri da balansare, wannan dan uwan wannan, wannan dan uwan wannan. Idan mutum ya je ma balansare sai ce tun da baka zo da mace ba, mata na guda biyu, zaɓi duk wanda kake so, zan sake ta idda in auren maka da ita. Su raba gida, su raba gonaki, komi, saboda kirkin lansaru masu son wani dan uwansu akan ransu. Waɗannan mutane su muminan nan muhajirin da lansar, wal amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi, don ɗaukar kalmar Allah. Wallazina awaw wa nasaru, wanda kuka tare gidajensu, suka taimake ku, suka ba su gidaje, suka ba ku wurin zama, suka taimake ku ɗaukar kalmar Allah.
Ulaika ba'dhum awliya'u ba'din, wa'annan su sashin juna ne, za su gaji juna. Muhajiri zai gaji lansaru, lansaru zai gaji muhajiri. Idan kana da dangi a Makka bai hijira ba, ko da musulmi ne, ba zai gaje ka ba, za ka gaje shi a wancan lokaci. To ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. Wallazina amanu wa lam yuhajiru, mu'minai da suka yi imani amma ba su yi hijira sun dawo Madina ba, ma lakum min wilayati min shay'in hatta yuhajiru. Ba wata zumunta ta gado tsakaninku da su sai dai ran da suka hijira suka dawo Madina. Hatta yuhajiru. Fa in ma lakum min wilayati min shay'in hatta yuhajiru. Wa in istansarukum fid dini fa alaykum nasru. In suka nemi ku taimake su akan wani sha'ani na addini, ga wasu mutane suna damun su saboda addinin su, maza maza ku taimake su. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Amma kar ku taimake su akan mutanen da ku riga kun kulla alƙawarin zaman lafiya da su, ba musulmi ba ne, wani abu ya faru, ba za ku taimaki yan uwan naku akan waɗannan wanda suke da alƙawarin, kuke da alƙawari tsakanin su ba. Walladina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayati min shay'in hatta yuhajiru wa istansarukum fid dini fa alaykum an-nasru, dole ku taimake su. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Amma banda mutanen da kuke da alƙawarin zaman lafiya da su kan ba za ku taimaki mutanen ku ku yaƙe su ba. Wallahi Allah bima ta'maluna basir, yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Da Abbas ya musulunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka koma Makka, kar ka ce za ka yi hijira, don a Badar ya musulunta. In ka koma Makka kuma ka ɓoye musuluncinka don kar mutane su cinye maka dukiya. Ina da dukiya hannun mutane, har lokacin da ka jira, har lokacin da za ka zama kai ne ƙarshen masu hijira, yadda na zama ni ne ƙarshen annabawa, kai kuma kai ne za ka zama ƙarshen masu hijira. Saboda haka ne ya fito lokacin da annabi ya fita zai je fatu Makkata, shi kuma ya fito ya zama shi ne ƙarshen muhajirai. Wato martaban muhajirantaka tana daraja, su ne shugabannin dukkan sahabbai gaba ɗaya. Idan mutum ya yi hijira ya komo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, darajarsa ita ce ta farko a cikin darajojin sahabbai. Wanda kuma hijira bayan shekara 8, to ba da hijira wannan dama an riga la hijira ta ba'da al-fath. Bayan shekara 8 ɗin nan manzon Allah ya je ya buɗe Makka, ya samu komai ya koma hannun manzon Allah. Yanzu ga ko kai hijira ko kar kai hijira duk ɗaya da ko ina garin manzon Allah ne, garin kuma addini ne. Allah ya ba basir.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة وفساد كبير.
Fil ardi ko?
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
ما لكم من ولاية من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Ku lura kuma su kafirai fa, abin da ake kudaitar da ku, ku yi ƙaura ku zo wajen annabi ku ƙarfafa addini tare da shi. Kuna ganin fa kafirai masu jibintar juna ne, suna taimakawa junansu a kanku, suna taimakawa juna a kanku don su karya ku, su lalata addininku. Kuma ku yi hakan nan, ku haɗa kai da juna, ku haɗa kai da annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba ku yi haka ba, to lallai fitina za ta samu a bayan ƙasa da ɓanna a bayan ƙasa. In musulmi ba mu haɗa kanmu ba, in ji Allah, lallai illa taf'alu takun fitnatun fitar da fasadun kabir. In ba mu haɗa kanmu yadda kafirai duk abin da ya samu su haɗa kansu suke a kanmu ba, in ba mu yi haka ba, to fitina za ta faru a bayan ƙasa wa fasadun da ɓanna kabirun mai girma. Saboda haka ne rashin haɗa kanmu mu musulmi yana jawo mana rashin cin nasara a cikin kowane hali. Kuma gashi kullum haka ake raba kan musulmi, ake raba kan musulmi. Mamaki yau abin da na gani a intanet ake kiran abin ne, a Indonesia an gina masallacin Juma'a, sai abin da ake ɗora ƙubban na can sama, akwai kafiri shi ke da injin da yake ɗaga mutane a kai asa abin. Aka neme shi ya zo ya ce, ba kun ce masallacin ku na Allah ne, Allah ya ɗora muku. A Allah ya ɗora muku. Sai aka zauna kuwa, sai liman ya bacci, sai ya mafarki, Ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafarki. Manzon Allah ya ce masa, to ku taru, ku taru a wurin wannan abu da za a dora din, ku riƙa yin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, abun zai tashi ya hau ya kai sama. Sai jama'a suka taru kawai da liman faɗa musu, suka yi ta faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abu yana hawa, yana hawa, in abu da baka talabijin za ka ga yana hawa har ya kai can kololuwa ga masallacin. Wannan an samu mu'ujiza ta manzon Allah kuru-kuru. A kwanan nan aka yi abin a Indonesia, kwanan nan abin yana cikin intanet. Ana la ilaha illallah, kana ji la ilaha illallah gaba da ake faɗa, ba wata mai haƙori ba, wanda annabi ya bayar din ne, ba wata mai sharadi bakwai ko takwas ɗin ba, wanda annabi ya bayar shi suka ta yi. Zaka ji ba kana ganin su a talabijin, kana jin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, kana ganin abun yana tashi, yana tashi, yana tashi, har ya je ya hau inda ake so a kai shi din. Wannan ya nuna mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yaushe tana aiki. Kuma an nuna la ilaha illallah nan guda ɗaya ce, ba wata mai haƙori, ba wata mai sharadi bakwai ko takwas, guda ɗaya ce. Annabi bai zo da wata la ilaha illallah daban ba banda wannan la ilaha illallah din Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba mai haƙori ba, ba mai sharadi ba ita. Wannan ya nuna cewa ashe idan mutum ya yi magana da annabi cikin mafarki, to ya yi magana da shi din. Annabi ya ce duk wanda ya gani a mafarki ni ya gani, don shedan ba zai kamantu da ni ya je muku a cikin mafarki ba. Ku duba cikin intanet za ku ga abin.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Lahum maghfiratu.
لهم مغفرة ورزق كريم.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا, wanda suka yi imani bayan waɗannan, bayan as-sabiquna al-awwaluna, wanda suka yi imani bayan fatu makkata, wallazina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi. A wannan dai har yanzu ana cikin waɗanda suka yi hijira ɗin kamun fatu makkata ne. Wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi fi sabilillah don ɗaukaka kalmar Allah. Wallazina awaw wa nasaru, wanda suka karɓi bakin manzon Allah, suka ba su gidaje a Madina, ulaika waɗannan humul mu'minuna haqqa, su ne mu'minai na gaskiya, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya ajiye musu gafara da arziki a aljanna mai daraja.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Min ba'du. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى بعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. Ba wai muhajir da as-sabiquna al-awwaluna min muhajirin wal ansari kadai ba, har da wallazina tawum bi isanin, wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin kiyama. Wallazina amanu min ba'du, wanda suka yi imani bayan an yi hijira an gama, suka yi imani min ba'du wa min ba'du wa hajaru wa jahadu wa kuma ulaika minkum, waɗannan suna cikin ku su ma wanda suka biyo bayan hijira din. Walladhina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum, suna cikin ku, kamar yadda aka karanta da cikin wasu sabiqun awwal har zuwa ƙarshe din. Wa ulul arham ba'dhum awla ba'd fi kitabillah. To wannan aya ta soke hukuncin waccar aya wanda take sa dangi ba zai gaji danginsa ba in dai dangin bai hijira ba. Wanda suke na Madina ba za su gaji danginsu na Makka ba ko da musulmi ne.
Haka musulmi na Makka wasu hijira ba, ba za su gaji danginsu na Madina ba. A sai dai yan uwan juna a cikin zaman Madina su ne za su gaji junansu, banda wanda bai hijira ba. To wannan hukunci yanzu ya tashi. Ulul arhami ba'dhum awla ba'dhin fi kitabillah. Ulul arhami dangin juna yanzu kam ba'dhum awla ba'dhin, abin da ake nema na ƙarfafa musulunci ya riga ya samu ya tabbata, saboda la hijrata ba'da al-fath. To yanzu kam dangi su gaji junansu. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. Su suka fi cancanta su gaji junansu yadda yake a cikin littafin Allah. Ka karanta yusikumullahu fi auladikum, za ka karanta a cikin kitabun daɗi kaga yadda Allah ya ajiye gado. Inna Allah sani Allah alimun masani ne bi kulli shay'in ga dukkan komai.
سورة التوبة مدنية وهي 129 آية. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin. Wannan sura tsakaninta da lamfari ba a sa bismillah ba. Aka ce menene dalili? Waɗansu sahabbai suka ce dalili ai ayar ta ɗauke ayar zare takobi ne, ba ta aminci ba ne. Bismillah ko kayan aminci ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, an tambayi Sayyidina Usmanu, Abdullahi ibn Abbas ya tambaye shi, ya ce na yi mamaki lokacin da kuka haɗa Alƙur'ani kuka ɗauki Al-Anfal tana da cikin surori mi'ina wanda suke surorin ɗari ɗari, sai kuka sa ta tana daga cikin surori masu ƙarancin ayoyi, kuka sa ta cikin surori masu ɗari da wani abu, ɗari da wani abu, domin ita ayoyinta 76 ne, kuma an sa ta tsakanin sura mai aya 130 da surar baya, suratul Arafi mai aya 200, ita kuma sai aka sa ta tsakani. Sai na Usmanu ya ce masa, eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke nuna mana kowane karatu aka saukar a ce, ya ce a sa shi a cikin surar da ake ambaton abu kaza, sai mu sa ayoyin, kuma sura kuma shi ke nuna inda za mu ajiye sura. To ya rasu bai nuna mana inda za mu sa suratul Anfali ba. To da yake haka ne sai muka duba muka karatun suratul Anfali da karatun Tauba irin su ɗaya ne, duk suna magana ne akan rayuwar manzon Allah ta Madina da rigingimun da suka shafi zamansa na Madina. To da muka ga haka bai riga kuma ya nuna mana yadda za mu sa ta ba, to sai muka ajiye ta a wurin, muka kisa bismillah a tsakani don kar a ce yanke mun tabbatar haka abin yake. Saboda haka aka ajiye ta ba tare da bismillah ba. Ita kaɗai ce surar da ba bismillah a cikin Alkur'ani, amma kuma Allah da ikonsa sai aka sa wata bismillah a can cikin suratul Namli don a samu Bismillahir rahmanir rahim din ma su zama daidai da surorin Alkur'ani. Bara'atun min Allah, wato wannan Allah ya barranta, barranta daga Allah, wa rasulihi, barranta daga manzon Allah, ila alladhina ahadtum min al-mushrikina, zuwa ga mutanen da kuka yi alkawari daga cikin mushrikai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 8 ya je ya yi fatu Makkata, daga na hukuncin hijira ya tashi. A wannan shekara wane ne shugaban alhazai? Domin lamari ya komo hannun manzon Allah. Wane ne amirul hajji? Sai annabi ya naɗa Attabun Asid, shine shekara ta 8. A shekara ta 9 manzon Allah yana so ya je haji, amma kuma ba a riga an share wuri ba, kafirai suna yin dawafi tsirara, kuma kafirai suna dawafi tsirara, kuma ana yin haji, kafirai da musulmi duk suna yin haji. To sai ya aiki sai na Abubakar a shekara ta 9 din, ya ce ka je ka wakilce ni, kai ne amirul hajji. Shikenan ya hau ya tafi, ya yi nisa, ya wuce tsakiya ko ya kai tsakiya, sai annabi ya turo sai na Ali ya bashi taguwarsa kasuwa ya hau, ya ce kai kuma na aike ka, abinda za ka je ka yi, za ka karanta wa mutane cewa daga yau an ɗauke alkawari tsakanin annabi da mushrikai, wanda yake alkawarinsa yana da lokaci to zuwa lokacinsa, wanda ba lokaci kuma daga Zuwa wata 4 an ba shi dama, bayan wata 4 ba wani alkawari tsakanin annabi da kowane mushriki. Kuma zan je in gaya musu daga bana kafiri ba zai zo ya haji ba, kuma zan gaya musu daga bana ba za a yi dawafi tsirara ba, kafirin da zai zo balle ya yi dawafi tsirara. Kuma zan gaya musu aljanna banda musulmi ba mai shiganta. Da wannan kalmomi guda huɗu annabi ya aike ni. To da ya je sai na Abubakar za a yi sallar asubahi, sai ya ji kukan raƙumin manzon Allah. Ya ce kai jama'a ku dakata, mu dakata sallar nan ko Allah zai ba mu wata babbar riba. Na ji raƙumin manzon Allah yana kuka, wanda ke da ko ya yi tunanin zai biyo mu ne mu yi haji da shi. Sai da ya zo sai ga sai na Ali shine akan raƙumi, sai ce amirun anta au mamuru, yanzu kai ne amirul hajji ko kana karkashi na kamar da ba a tube ni ba? Yace a'a, kana matsayin ka na amirul hajji, ni an aike ni ne da wasu ayoyi guda 30, zan je in karanta su a Mina da filin Arfa da wuraren manasik, su zan karanta a maimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a ciki akwai maganan warware alkawari. A ka'idar Larabawa, idan mutum ya ɗaura alkawari da mutane an tabbatar, to shi ba zai warware ba, wanda zai warware alkawari sai shi da kansa in ya je ya yi magana ya ce alkawarin da muka yi da ku rana kaza lokaci kaza, ni daga yau na jefar da shi. In bai yi haka ba sai a ce ya yi yaudara. Kuma ba wanda zai iya yi haka sai shi da kansa ko wani na jininsa. To Abubakar ko ba jinin manzon Allah ba ne, shi manzon Allah shi Banu Hashim ne shi, shi ko Abubakar Banu Taimin ne shi. Saboda haka ba zai wakilci manzon Allah a cikin irin waɗannan lamura wanda sai jininsa ne zai wakilce shi ba. Sai na Ali kuma jininsa ne, shi ma Banu Hashim ne, dan babban manzon Allah din ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka turo shi, suka zo, sai na Abubakar ya tafiyar da lamarinsa yadda aka umurce shi na shugabanci, shi kuma sai na Ali yana karanta wa mutane waɗannan ayoyi da aka umurce shi ya karanta su. Bara'atun min Allah wa rasuli ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, an jefar muku da alƙawari da ke na alƙawari tsakanin annabi da mushrikai. To Allah ya ce a jefar da wannan alƙawari, annabi ya ce a jefar da wannan alƙawari, daga yau babu shi.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Fasihu fi ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mujizillahi wa anna Allah mukhzil kafirin. Cewa an barrata, an jefar da alkawari, ba alkawari tsakanin annabi da kowa, sai dai wanda yake da alkawari, alkawari wanda yake mai iyaka. To wanda yake da iyaka, iyakansa in yayi an gama. Amma wanda yake alkawarinsa ya wuce wata 4 duka, an ba shi daman wata 4, bayan wata 4 ba sauran alkawari. Fasihu, ku yawo lafiya lau filar da bayan kasa arba'ata ashirin, amma wata 4, wato wata hudun su ne 20, kwana 20 cikin Zulhajji da Muharram da Safar da kuma sauran kwana 10 a cikin Rabiul Awwal. Wa alamu annakum ghairu mujizillah, ku yawata lafiya kalau har zuwa waɗannan lokatai, daga wata 4 ya wuce shikenan magana ta kare. Wa alamu annakum ghairu mujizillah, ku san ba za ku tsere wa Allah ba, duk inda kuka shiga ba za ku tsere wa Allah ba, kuna hannunsa. Wa anna Allah, sani Allah, mukhzil kafirina, zai kunyata kafirai. Allah ya kunyata kafirai.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. To ga wata babbar sanarwa, wa azanun min Allah, shela sanarwa, min Allah daga Allah, wa rasulihi da manzonsa. Wa azanun min Allah wa rasulihi ila nas, zuwa ga dukkan mutane, wato amun urida bil khusus.
Dukkan mutanen duniya kenan gaba ɗaya, amma ana nufin mutanen da suka zo hajji. Bara'atu wa alamu anna wa azanu min Allah wa rasuli ila nasi yawm al-hajj al-akbari, ranan babbar sallah shine ranan hajjul akbar. Abin da yasa kira ranan babbar sallah hajjul akbar, domin umra ƙaramin haji ne, amma babban haji shine babban haji. Wannan kenan. Ko kuma yiwuwa ne alhajjul akbar hajin da ba a taɓa yin irinsa ba tun da duniya take, ba za a sake yin haji irinsa ba tun da duniya take. Shine hajin da manzon Allah ya yi haji da mutane fiye da 100,000. To ba a taɓa yin haji irin wannan ba, kuma ba za a sake, ko da an yi miliyon nawa ne, annabi baya cikin mutanen kamar yadda annabi ya zo hajin ƙarshe tare da jama'arsa. Akan wancan a ce masa alhajjul akbar, akan wannan ma a ce masa alhajjul akbar. Wa zanu min Allah wa rasuli ila nasi yawm alhajj akbari anna Allah, sani Allah, bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Wancan da sako ne ake ɗauke da shi, yanzu ko wurin karanta saƙon ne aka zo yi. Anna Allah, sani Allah, bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu bari'un. Allah ba ruwansa daga yau da shi da mushrikai, annabi ma daga yau ba ruwansa da mushrikai, ba alƙawari tsakaninsu. Wannan aya ita ce ta sa dole a yi nahawu. Wani yana karanta anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu yadda yake rubuce, amma sai ya ce wa rasulihi. To idan an ce wa rasuli, magana sai ta ɓaci, domin za ta zama kaman an ce an haɗa annabin da waɗancan mutanen ne. In kuma an yi ruhuwa, an haɗa annabin ne da Allahu. To sai wani yana karantawa wa rasulihi, sai wani balarabe ce, kai, wannan magana Allah ba zai faɗi haka ba, Allah ya faɗi haka, Allah ba zai faɗi haka ba. Sai aka zo aka duba ka ce, a to ai wa rasuluhu ne ba wa rasulihi ba ne. To daga nan Abu Aswad Duwali ya ta nuna wa almajiransa, almajiran sai na Ali kenan, in aka ga yadda za a karanta nahawu, in ba haka ba za a yi banna a cikin karatu. Kamar yadda ɗigo na Ƙur'ani da aka yi ɗigo lokacin hijira tana da shekara 75, aka yi wa Ƙur'ani ɗigo, aka yi masa wasali, aka yi masa juzu'i da hizbi da nusub da rubu da sumuni da ayoyi, rubuta lamban ayoyi, duka a wannan lokacin ne aka yi. An ba malamai wata 4 don su yi wannan aiki. A lokacin da babu ‘ya'ya ba wasali ɗin nan, su Laraba za su iya karantawa, amma mu ajabawa zai mana wuya, domin an kai Fatiha wani gari ba ‘ya'ya ba wasali, masu karatu suna karantawa, sai wani ce da ya ce alhamdulillah rabbil alamin har zuwa arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai ce ataka bi abdin wa ataka bi sab'in. Ataka wa iyyaka ne, ataka wa iyyaka shine ataka, bi abdin shine na'budu, wa ataka wa iyyaka bi sab'in shine nasta'inu. To in babu yaya, yadda ya karanta na haka yake, ataka bi abdin wa ataka bi sab'in in ba yaya. Amma inda yaya ba za ce haka ba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To da aka karanta ataka bi abdin wa ataka bi sab'in, sai wani yaro ya san Fatiha sai ce, baba, ba haka ba ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ce barakallahu fika ya waladi. To da ba don wannan dabarun ba, da ba Allah ya alƙawari, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah shi ya saukar da Qur'ani kuma zai ci gaba da kiyaye wannan Alqur'ani ta kowace hanya. Shi yasa aka yi waɗannan abubuwa duka don taimakon zaman lafiyan Alqur'ani a wajen mu ajamawa. Inna Allah wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar. Abinda aka sanar din, anna la bari'un min al-mushrikeena wa rasuluhu bari'un min al-mushrikeena. Daga yau Allah ba ruwansa da mushrikai, ba alƙawari tsakanin su. Annabi ba ruwansa da mushrikai, ba alƙawari tsakanin su. Fa in tubtum fa khairul lakum wa in tawallaytum fa a'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Ya ku kafirai, fa in tubtum fa khairul lakum, wallahi in kun tuba yafi muku zaman lafiya duniya da lahira. Duk wanda ba musulmi ba ake gayawa, in kuka tuba kuka zama musulmi, wallahi yafi muku alheri. A musulunci addinin kowa da kowa ne, ba addinin Laraba ba ne, ba addinin Hausa Fulani ba ne, addinin kowa da kowa ne. Kowa in bai zo ba yana kan layi sai Allah ya kawo shi. Addinin Allah ne ubangijin kowa da komi. Misalin addinai dai iri uku ne. Akwai addini wanda yake kan kujerarsa ta mulki a yanzu, addinin musulunci ne, ba foma ba. Akwai kuma addinai foma wanda annabawa ne suka zo da su, amma annabawan sun wuce, addinin su kuma haka ne.
To su wannan addini ne daga Allah, amma zan foma. Akwai kuma addinin da ba izini dama a yi, shine tsafi. To da mutane suke kiransa addinin gargajiya ɗin nan, tsafi dama ba a taɓa yin izini a yi shi, fojere ne, ba addini ba ne. Saboda haka addini a wurin Allah ganin damansa ne. Kamar yadda gwamnati da kuɗi, ana ciniki da kuɗi, ana komai da su, sai gwamnati ce ranan kaza ga watan kaza za mu canja wannan kuɗi, ga yadda bayan su yake, ga yadda cikin su yake, ga yadda martabobin su suke. Duk wanda yake da kuɗi a wannan lokaci to yayi canji, kuma canjin nan za a ci gaba har wata kaza ana yin canji, amma daga ranan kaza ga watan kaza duk wanda bai canja kuɗinsa ba, kuɗinsa yayi asara. To shi kenan an kawo kuɗin sababbin, duk mutumin da ya ce ni ban ga laifin kuɗi na ba zan canja ba, ni ban ga laifin kuɗi na ni ba zan canja ba, kuɗi na riƙe su zan yi, ba zan canja. To riƙe abunka, amma sai wannan lokacin da aka wari ya wuce, in ka je banki canji ba za su karɓa ba, in ka je kasuwa ciniki ba za su karɓa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka ake ba da shawara, kowa ya san Annabi Muhammadu gaskiya ne. Duk duniya a yanzu ba wanda bai san Annabi Muhammadu gaskiya ne ba. In dai bai san Annabi Muhammadu gaskiya ne ba, to bai san ai magana da shi ba, don bai san tarihi ba, bai san ilimi ba. Wanda ya san tarihi ya san ilimi, sai dai ya faɗi wata larura, amma ba cewa Annabi Muhammadu ba gaskiya ne ba. Annabi Muhammadu gaskiya ne, Qur'aninsa gaskiya ne. In ba haka ba, a samo wani mutum a ƙasar Turawa, mutum ne tun da aka haife shi bai taɓa yin karatu wurin kowa ba, bai taɓa yin baƙon malami ba, bai taɓa bakunta ya yi karatu ba, sai da ya shekara 40 ce ku zo, duk wanda ya rubutu ya zo, duk abin da na faɗa ka rubuta, Allah ne ya faɗa. Mutumin nan mai shekara 40 ya rubuta littafi ya zama Alƙur'ani, ya ce wannan littafi daga Allah ne, kuma ni ga abin da na faɗa, nawa ma daga Allah ne, ma fassaran wannan ne, fassaran wannan ne. Ina za a samu mutumin da bai taɓa shiga nazire ba, firamare, sakandare, balle ya kai jami'a, amma kuma ilimin da yake fitowa da shi ya wuce na dukkan farfesosin duniya. Ulumul wara fi lafzatin min kalami. Dukkan ilimin duniya suna jira manzo Allah ya faɗi wani abu su ɗauka, sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana ba da labarin tun ba a yi sama ba, tun ba a yi ƙasa ba, tun ba a yi Adam ba, tun ba a yi kuma ba, ya ba da labarin wannan, yadda ake kera jinjiri a uwarsa, yadda ake abin da yake faruwa wajen mutuwa, abin da yake faruwa cikin kabari, abin da yake faruwa cikin tashi filin tashin kiyama, abin da yake faruwa kan siradi, alkausara, mizani, da abin da yake faruwa na shiga aljanna, Allah ya sa da mu, zuwa fadan Allah, Allah ya sa da mu, da abin da yake faruwa cikin wuta, da kowane irin mutum ma irin azabar da ake masa mai kama da halinsa, duk dai annabi ya faɗi wannan labarai duka gaba ɗaya. To wannan mutum in ba Allah ne ya magana da shi ya gaya masa ba, wa ya gaya masa tun da ba shi da malami? Dole duk wanda bai sani ba to bai isa ya sani ba ne, ba mutum ba ma san duniyar ba. Na biyu, littafinsa ya fi shekara 1400, har yanzu littafin nan kullum sabo yake, bai tsufa ba, maganganunsa ba tsufa ba, ba a canja ba, ba daina hukunci da shi ba. Kuma duk gari babu littafi mai saukin samu kamar sa a duk duniya, ba kuma littafi mai saukin haddacewa irinsa a duk duniya, ba mai littafin mai saukin karantawa kamar sa a duk duniya, saboda Allah ya lamunce ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Tara qur'ani da aka yi zamanin Abubakar da zamanin Usmanu, ni ne na tara, in ji Allah. Abubuwan da suka faru na ɗab'i da komai ni na yi, in ji Allah. Karantar da karatun Qur'ani ma ni nake yi. Yanzu yana karatun Qur'ani a talabijin ko a rediyo ko a kaset ko a wani abu, wa yake karantawa? Duk mutumin da bai ke karanta babu shi. Wa yake karantawa kenan? Allah. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu summa inna alaina bayanahu. Ko duniya ta riga ta ci gaba, an wuce dukkan inda ka sani, an wuce nan. Yanzu mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wuce tsakanin jini da zuciya, ta kai tsakanin zuciya da hankali, kuma yanzu ta wuce tsakanin hankali da zuciya, ta koma tsakanin rai da hankali, sama da hankali take yanzu mu'jizar. Kuma ita mu'jizar annabin ta wuce gaba, komi yana biyo ta ne a baya. Duk abin da kake gani a duniyar nan, mu'jizar manzo Allah ta riga ta wuce. Abun mamaki yana biyowa ne bayan yana bin mu'jizar ne. Mu'jizar ce zatin abubuwa, kuma abubuwan da suke biyowa na mamaki wato kaman inuwar wancan abin ne. Abin da yasa aka ce ta wuce Hankali tana tsakanin hankali da rai. Za ka je ƙofar gidan mutu ka ce, "Raga ta wannan, Allah ya samu mana ruwan sanyi nan." Ina, ai tun jiya ba mu da wuta. Ba fa ruwan zafi ka tambaya ba, ruwan sanyi ka tambaya, mace wai ba shi da wuta. Allah, hankali ya san wannan hukunci? Hankali ya san wannan hukunci? A tambaye ka ruwan sanyi ka ce ba mu da wuta? Hankali ya san wannan hukunci? Sai ka ja ce, to kowa ya shiga ya ajiye kayansa a rufe, za mu tafi. Kowa ya shiga ya zauna ya ajiye kayansa a rufe, za mu tafi. A dan Allah, hankali ya san irin wannan tafiya? Kowa ya shiga ya zauna ya ajiye kayansa a rufe, za mu tafi. Haka ake yin tafiya? Wannan hankali ya san wannan hukunci? To duk abin da ka bi haka zaka tada mu jama'a ta haye komai, ta take komai, tana tsakanin hankali da rai ne. Lokacin da take tsakanin jiki da zuciya ita mu'jizar, to nan ne mutane suke haddace hadisai da dukkan riwayoyi. Mutum ya haddace kada sai ka ce abin, sai ka ce recorder, ya haddace hadisi 100,000 kaza, ya haddace hadisi miliyon kamar Ahmad ibn Hanbal. Sannan a komo bayan an rubuce abubuwan da aka haddace din, sai wani kuma zo zai sharhi, eh, wannan hadisin gaskiya ne, wani ya rawaice ta hanya kaza, wani ma ya rawaice ta hanya kaza. A koma ai ta yin sharhi, daga mutum ya yi littafi mai kamar na Ibn Shahin, littafi juzu'i kamar 120, kuma da ka suke rubutawa. To a lokacin mu'ujizar tana tsakanin jini da zuciya. To da aka wuce nan sai ku ta koma tsakanin zuciya da hankali, tana tafiya har wajen 600, wajen su zamanin Abdulkadir radiyallahu anhu. To abu ya soma yin nisa kenan a lokacin, abu ya wuce duk inda aka san shi. Saboda haka da yake cewa alfarqu minna, albaydatu minna bi alfin wal farqu la yuqawwam. Domin ainihin karama ce magajiyar mu'jiza ce. Ni ɗin nan jisi da Abdulkadir, wato kwainawa, wato almajirinsa wanda bai san ko ba cikin harkokin, amma da ya karɓi ɗariƙarsa, to sai an samu waliyai 1000 kamun su kai darajar wannan. Don waliyai na ƙasa suna islamul islami, imanul islami, ihsanul islami. Shine ya fara da islamul imani, imanul imani, ya kai ihsanul imani. To har zuwa hijira ta kai shekara 900 da wani abu, su Shafi'i suka zo. Har ta kai shekara 1000, su Sha'arani suka zo, suna yin abubuwa masu ban mamaki. In Sha'arani ya zo ya samu inda kai alwala, sai ya ga tsaban zunubin ka na nan suna zube a kan ruwa. Zunubin na idonka, na kunnenka, na baki, duk sai ga tsabobin zunubin ka ga suna zube, kamar yadda likita yake yin scanning ya gano abin da yake cikin mace. Haka haka aka yi har shekara 1150 aka haifi Shehu Tijjani. Da abin ya kai hijira ta kai shekara 1196, to nan ne sai aka canja, aka samu islamul ihsani da imanul ihsani. A wannan zamani sai aka iso kan ihsanul ihsani. Shehu Tijjani cewa bidayatu la nihayat awliya al-arifin billah. Inda muka fara, inda muka fara nan ne waliyai duk suka ce alhamdulillah, mu kuma sun sa kafa mu ce bismillah. Sai aka ce a'a, ya za ka yi da yayanka Abdulkadir wanda ya ce dukkan waliyai suna ƙarƙashin kafarsa? Ya ce ai gaskiyarsa, amma kafarsa, ya ce ai ni ko kafafuwa na guda biyu na ce. Wai to yanzu kenan, in ji sahibinsa, yanzu kenan ka yi wa Allah iyakan alja ba masa iyaka ba, haka ga dama. Allah na da iko ya naɗa wani mutum a yanzu nan ya bashi darajoji fiye da na Annabi Muhammadu, ya bashi mu'ujizozi fiye da annabi, amma ba zai yi ba tunda babu haka cikin iliminsa. Haka abubuwa suke tafiya. Kamata ya yi kowa ya magana cikin ilimin da ya sani. In an zo kar ka sa baki cikin wanda baka sani ba. Yanzu abubuwa da suke faruwa a duniyar nan yan adam ne suke yi. Su menene, su menene ɗin nan, ya suna abubuwa da suke kullo da abubuwa ɗin nan, internet da menene da menene, satellite menene menene, duk ni ban iya ba, ne ma dan adam ne, ban iya ba dan ban karanta ba, ko ba zan sa baki ciki ba, amma na iya abin da su ba su iya ba. Lokacin da muke samari, fararen takardu muke ɗauka mu mai da su Qur'ani, mu duba ko ina ba. Kafirai ba za su iya wannan ba.
Ni ko ba zan iya irin nasu ba. Haka kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Me kace?
Alhamdulillah.
To masu karama jami'in. Wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mujizillah wa bashshiril ladina kafaru bi azabin alim. Fa in tawallaytum, ya ku kafirai, wallahi ku tuba ya fi muku. In kuka ki tuba kuka ba da baya, fa'lamu annakum ghayru mujizillah, kusan duk inda kuke kuna hannun Allah, ba za ku tsere wa Allah ba. Ya Rasulullah, bashiril ladina kafaru bi azabin alim. Kafirai ka musu albishir in sun ka tuba, kai musu albishir da me? Bi azabin alim, da wata irin azaba mai wani irin radadi.
Masu shiga tarika.
Da masu shiga dariƙa suna ina? Dariƙa Tijjaniya Allah yana son ta, yana son mai yinta. Domin abin da ake a ciki Allah ne ya ba da umarninsa. Shi ya ba da umarnin ayi a'udhu billahi, ayi bismillahi, ayi fatiha, istighfari, ayi salati annabi, ayi la ilaha illallah. Kuma abin ma da su koya mutum hanyar Allah. Duk wannan babu wani abu ne sale amruna balle ya zama raddu. Duk akan umarnin Allah yake istighfari da ko fasta'in ko kara da sauransu. Kuma ba man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, duk abubuwan suna cikin ma minhu ne, babu ma laysa minhu, dukkan su ma minhu ne. A'udhu billahi ma minhu, bismillah ma minhu, fatiha ma minhu, istighfari ma minhu, ba ma laysa minhu ci duka gaba ɗaya. Amma kafirta musulmi, zagin waliyai, zagin zikirin Allah ma laysa minhu ne. Su ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu. In an shiga dariƙa ba a fita, ba haɗawa da wata dariƙa. Ɗariƙu waliyai 313 kamar yadda cikin hadisin Tabarani, ku duba littattafan Shehu Dan Fudu za ku samu. Sannan kuma ba a zuwa ziyara wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa. Duk waliyan Allah muna girma wasu, muna son su, amma tun da yake mu yan Shehu Tijjani ne, ba za mu fita gidan Shehu Tijjani mu tafi bara gidan waliyai ba, ziyara bara ce. Sannan kuma kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a in an samu abokan yi, in ba a samu abokai kai kadai ka gyara alwala, ka gyara ruku'u da sujjada, girmama iyaye, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu abokai, in ka samu kai kai kadai. Ko ba a shan taba. In duk wanda ya yarda da wannan, na ba shi da riga Shehu Tijjani, ko ban samu hannunsa na kama ba. Sharaɗin maza daban da na mata, akwai ɗan bambanci. Maza za a ce su fita neman inda duk ake jam'in sallah, in ba nisa su je, duk inda ake jam'in wazifa su je, duk inda ake jam'in zikiri su je. Amma mata ba za a ce musu fita neman jam'in sallah ko neman jam'in wazifa ko neman jam'in zikiri ba. Maza za a ce musu su kiyaye iyayensu, su yi musu biyayya. Mata ko za a ce musu su yi biyayya wa mazajen su. Iya kan bambancin kenan. Duk wanda ya yarda da wannan, ko ban samu hannunsa ba, na ba shi ɗari ga Shehu Tijjani.
A aka makallahu sai masu tambaya. Mai tambaya cewa Allah kara mu shehi lafiya. Yan tahajjudi suke tambaya cewa shin zai yi ranar rufe tafsiri su je wurin rufe tafsiri don su samu albarkar da ke wannan ranar, masu tahajjudi?
A'a, ba tahajjudi ba.
Masu
itikafi ne. Itikafi. Itikafi ba za su fita ba. Ba su itikafi ba za su je ko ina ba. Kana ji mutum ko uwarsa ce ta rasu ba zai je janazanta ba, ko ubansa ne, sai dai in ɗayansu yana dare, amma babanka ya riga ya rasu tuni, to kana itikafi ya uwarka ta rasu, to ba za ka je janazar ta ba. In babanka yana nan ne saboda tsoron kar ya tsine maka za ka je. Eh.
Aka makalla sai tambaya ta biyu. Wai shin mata sun yi zuwa tahajjudi da ake zuwa da dare ɗin nan, matan aure?
Matan manzon Allah suna yin tahajjudi da masallacin manzon Allah. Inda an amince ba wani abu na fitina, saboda Allah za a yi, suna akhiruhunna su akharahunna Allah, su kama wani wuri bayan maza kuma nesa da maza.
Aka makalla sai tambaya ta gaba. Mai tambaya na cewa ina son shehi ya ja hankalin jama'a, wasu sun zo suna karanta Qur'ani amma ba ruwansu da sallah, suna cewa wai Allah ya ce akimi salat, sai da sallah.
A'a, duk wanda baya sallah ba musulmi ba ne. Ko ya karanta Qur'ani ko ya yi la ilaha illallah sau nawa, in dai baya sallah ba musulmi ba ne. Hiyal farqu baina bainal Yahudi. Sallah ita ce bambancin tsakanin musulmi da kafiri. Mutum lafiyarsa kalau, ba hauka yayi ba, ba rashin lafiyar da ba zai iya yin komai ba, da gangan ya ki sallah don shi yayi wata fahimta ta shedanci, daga ya bar sallah ya bar musulunci, ko waye shi.
Akai magana sai tambaya ta gaba. Wani bawan Allah ya fito ya ce
Shi yasa ake cewa in an ce wani abu hakan nan na duniya ya fi sallah, ridda ne saboda isanta.
Yana cewa
Azamul ibadati inda Allah.
Wai yana so a mishi bayani game da abin da ya sa ba yin karatu ranar Alhamis da Juma'a.
Eh, ai ana yin karatu, makaranta ne ba a zuwa. Dalilin ba a zuwa makaranta, sai na Umaru zai dawo daga yaƙi.
Zai dawo daga yaƙi, dukkan almajirai gaba ɗaya sai suka fito taransa ranar Alhamis. Da suka so taransa ya ce, daga yau na ba ku dama kullum Alhamis ku yi wanki, ran Alhamis babu karatu a makaranta, ran Juma'a ba karatu a makaranta. Sai na Umaru ne ya ba su wannan. Kuma sai na Umaru rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Allah ya ce mu bi annabi, wattabi'u la'allakum tahtaduna. Annabi kuma ya ce mu bi sahabbansa, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di, addu alaiha bin nawajiz. Duk abin da sai na Umaru ya faɗa ya zama addini.
To, sai wani bawan Allah.
Gaba ɗaya ijma'ul ummati ne, ba a karatu a makaranta ranar Alhamis, haka ranar Juma'a. Amma tun da yake ana sallah ana karatu kenan. Kuma subu ana karanta subu ranar Alhamis da ran Juma'a.
Sai wani bawan Allah yana son a yi mishi addu'a, wai fayilin shi za a kara mishi girma, wasu sun doki sun ɓoye, yana son shi ya mishi addu'a, Allah ya fito mishi da fayilin.
Duk masu bukatu za mu yi musu addu'a gaba ɗaya insha Allah.
Sai jama'a suna ta aiko da ta'aziyya game da marigayya, Allah ji kanta, Allah rahamshe ta.
Amin, amin, na gode.
Sai addu'a kan Allah.
To, Allah ji kanmu, Allah ji iyayenmu da iyayen da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi nan mu da alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunmu da bukatunsu. Duk masu neman addu'a wurin mu, Allah biya musu buƙata, biya bukatun su, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye mu, kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana mutuncin mu, Allah kiyaye mana mu Najeriya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Abubuwan da aka sa gaba na zaɓe, Allah sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Ranar Lahadi ne, kar ku mance, ranar Lahadi ne ranar sauka. Muna da babban bako, shehun shehunan Misra na Tijjaniya, zai halarci, ya ko zai zo ya halarci taron rufe karatu insha Allah.
Amin.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Fatiha da salatul Fatiha.
صراط الذين اللهم صل على ربك.
Amin. Alfatiha.
Sura ta 9, za mu tashi akan aya ta 4, wanda zai ja mana ayan Qur'ani shi na Sayyidi Aliyu ibn Shaykh Usman Bauchi, wanda zai fasara Maulanmu Shaykhul Islam a Shaykh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا، ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا، ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم وإلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. إلا الذين, sai dai waɗannan, عاهدتم, wanda kuka yi alkawari da su, من المشركين, a cikin mushrikai, a ranar Hudaybiya, alkawuran da aka shirya aka rubuta, to wanda duk aka yi alkawari da su, To su kan bar da su cikin wannan magana ta baya da ta wuce. Sun malam yankusukum shay'an, ko ba su rage muku komai ba daga cikin sharaɗin alƙawuran da aka yi. Wa lam yuzahiru alaikum ahadan, ko ba su taimaki waɗansu maƙiyanku a kanku ba. Fatimu ilayhim ahadahum ila muddati, waɗannan kam ku cika musu alƙawarinsu har zuwa lokacin da aka rubuta, wanda aka rubuta cewa dama abin da aka ce sai waɗanda suke wanda suke da alƙawari to zuwa alƙawarinsu, wanda ba su da alƙawari zuwa wata 4. To shine yanzu aka ce banda waɗannan wanda su Qurayshawa wanda aka yi alƙawari da su, amma cikin su akwai wanda suka warware alƙawari suka taimaki mutanen Qurayshawa Banu Bakarin akan mutanen manzo Allah Khuza'a. To suka warware alƙawari, shine ma ya ba manzo Allah dama shekara ta 8 ya zo ya yaƙe su saboda warware wannan alƙawari ya zama sanadin fatu Makkata. Wa nabi zahiru alaikum wahadan, wannan kan fatimu ilaihim, ku cika musu ahadahum alƙawarin su ila muddatin, har zuwa lokacin da aka rubuta a cikin alƙawarin. Inna Allah sani Allah yuhibbul muttaqina, yana son mutane masu tsoronsa wanda ba sa warware alƙawari, wanda suke cika alƙawari.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم, idan dai watannin nan masu alhurma sun cika, sun fita, sun ƙare, to shikenan alkawari da aka rubuta ya ƙare. Dama an ce fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mujillah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Damar da aka ba su ya wata wataya a cikin wata 4, to daga watannin nan guda 4, wato za su zo mu aiki da su wata 4 to ranar 10 ga watan Zulhajji, ga kwana 20 na ƙarshen Zulhajji, ga wata guda na Muharram, ga wata na Safar, ga wata na Rabiul Awwal. A cikin Rabiul Awwal ne alkawarin su zai cika. Bai zan salaka ashurul hurum, wannan watanni wanda aka haramta yaƙi a cikin saboda alkawari uku na asalin, to shikenan magana ta gari faktul mushrikina haythu wajadtumuhum, ku kashe mushrikai duk inda kuka same su, an ba ku dama daga wannan lokaci. Haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su kashe su kawai. Wa khuzuhum, ku kama su, ku mai da su bayin kamammun yaƙi. Fa khuzuhum wahsuruhum, ku tsare su in su shiga gidaje, ku tsare gidajen, ku toshe gidajen. In sun hau benaye, ku kulle benayen, ku hana musu wurin fitowa. Wa qulu lahum kull marsad, duk ta hanyar da suke kullowa ku tsaya musu, ku hana musu kowane walawa, har su zabi gara dai su fito su musulunta ko kuma a kashe su. Ku zazzare su ta ko'ina. Wasuru haisu fa wajadtu wa khuzuhum wahsuruhum wa qulu lahum kull marsad, ta duk hanyar da suke kullowa to ku biyo musu ta wannan hanya. Fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata, amma in suka tuba suka ba da, suka yi sallah, suka ba da zakka, fa khallu sabilan, ku bar ku saki hanyar su, sun riga sun zama ƴan uwa kenan in suka tuba suka yi sallah suka ba da zakka. A ƙa'idar musulunci kam, na farkon inda ake gane musulmi ya faɗi la ilaha illallah